لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, ‘yan uwa, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu dai da nake magana, kamar yadda 'yan uwa suka sani, yau muna 5 ne ga watan Shawwal, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan 4, shekara 2024. A farko ina wa 'yan uwa barkanmu da sallah ga baki ɗaya. Abinda muka yi na alkhairi muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa, na kurakure kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana ya kuma ba mu ikon gyarawa. Allah ka azurta mu da abubuwa guda uku. Allahumma rzuqna qabla al-maut tauba, wa inda al-maut shahada a husn al-khatima, wa ba'da al-maut janna. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da tuba daga dukkan laifuffukan mu kafin mutuwa. Kazalika haka nan lokacin mutuwa, Allah ka azurta mu da shahada ko kyakkyawar cikawa. Sannan Allah ka mana arzikin samun aljanna bayan rayuwar ta ƙare, mun koma zuwa ainihin wato gare ka. A wasu bayanai ne nake so in yi waɗanda ba su da yawa saboda dalilai kamar haka. Akwai abubuwan da ban cika damuwa da su ba akan social media. In na gan su ma ko saurara ba na yi, a wuce su nake in tsallake su. So sai cikin tafsirinmu na watan Ramadana, lokacin da nake magana akan watan munasaba, kuma abu guda biyu zuwa uku nake ƙoƙarin lokacin in nuna ma al'umma. So wasu waɗanda ba bibiyar tafsirinmu suke ba, a lokacin da nake yin tafsiri, musamman tafsirin da na sa uniform ɗin 'yan agaji, wanda suke nan sanda na yi tafsirin kuma na yi maganar a gabansu, babu wanda ya yi ma wannan maganar muguwar fahimta. Kowa ya fahimci abin da na faɗa, da wanda suka saurari tafsirin kai tsaye. So sai daga baya, ina ganin bayan Ramadan, wasu waɗanda ba su zauna sun saurari me nake faɗa ba a lokacin da nake faɗa, sai suka ɗauko wata gaba kawai, shine na faɗa cewa babu inda ya kai Najeriya sauƙin rayuwa. Su wanda bai san ina na faro maganar ba zai ɗauka cewa ni ina faɗa cewa duk duniya ne babu inda ya kai Najeriya sauƙin rayuwa, alhalin ni ba haka na faɗa ba. Dalilin da yasa na yi wannan maganan a lokacin dalilai ne kamar haka. Na farko, ni ban faɗa ba na ce duk duniya babu inda ya kai Najeriya sauƙin rayuwa. Wanda suka je suka rubuta suka ce na ce duk duniya, to ƙarya suka yi, suka datse maganar, ba haka nake nufi ba. Abin da na faɗa kuma zan maimaita yanzu, kuma abin da nake so in ja hankalin mutane a kansu abu ɗaya ne. Lokacin da gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki wanda ba a saba gani ba, dala ta hau ta kai kusan naira har 2,000, abin da ya rage ta kulle kaɗan ne dala a dawo da ita har sai ta dawo wajen naira 1,300, kuma har yanzu maganar da ake yi sauka take. To a lokacin sai na ja hankalin mutane cewa matakan da gwamnati take ƙoƙarin ta ɗauka wajen a samu sauƙi na rayuwa, inda aka ga ta yi daidai, to mutane su taya ta da addu'a. Abin da aka ga an ɗauko na daidai ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa gwamnati ta ɗore Ainihin wato a kan shi. Yanzu ko a huɗubar Idi ta bana, ina ganin saƙona na farko da na fara faɗa shine na yi magana kan abin da ya shafi harkar wutan NEPA. Alhamdulillahi, ta haddusan bin imatillahi, ba alfahari muke ba, muna daga cikin waɗanda duk abin da ya taso a ƙasan nan a matsayin matsala wanda yake da alaƙa da al'umma, to mukan yi ƙoƙari mai magana. Wa inna ma shi ɗan adam da kake gani, ko Allah Subhanahu wa ta'ala fa bai iya masa sai in ya haɗa da yi masa azaba. So wannan ba mushkila ba ne. Mun faɗa maka ce abin da ya rage wanda ɗan Najeriya yake mora wanda yake da alaƙa da gwamnati yanzu kusan ita wutar ita kaɗai ta rage. Muka ce abin da masana suka ce, idan za a bar wuta ta awa 20 kullum mutum zai same ta, to in aka bar kuɗin wuta a yadda yake, to a wata mutum zai sha wajen wuta ta naira 160,000 da wani abu. So muka kira ga gwamnatin tarayya muka ce wannan abun ba zai yiwu ba. So sai kuma na ga waccan magana. So kuma duk wanda ke bibiyar karatuttukanmu ya san mun sha faɗa, muna cewa gwamnati kullum abu biyu kawai za ta yi. Da Allah Subhanahu wa ta'ala zai taimaki gwamnatocinmu su yi abu biyu, shine muka ce abu na farko, su samar da yanayi mutane su samu aminci a hanyoyinsu da kuma gidajensu. Hanya sanda za ka tashi ka fita daga gari kaza zuwa gari kaza, daga guri kaza zuwa guri kaza, baka da tsoro, kana cike da aminci. Sannan a gida kowa idan yana zaune bai da tsoro, yana da aminci. Sannan sai muka ce hanyar da mutane za su bi su je su nemi abinci, hanyar ya zamanto tana da sauƙi, ba ta da wahala. Wannan mun sha maimaitawa ƙarƙashin faɗin Allah Ta'ala da ya ce falyabudu rabb hadal baiti alladhi at'amahum min ju'in. Ku bauta wa ubangijin wannan ɗaki wanda ya ciyar da ku daga yunwa, sannan ya amintar da ku daga ainihin wato tsoro. Wannan mun sha faɗa. So kuma dukkan mutumin da yake mabi wannan makarantar ne ya san cewa ba mun shiru ba akan duk abin da muke ganin ya kamata a yi wanda ba a yi ba. Balma hasani rashin shirin ne yake ganin kuke ganin wasu na ganin cewa mun cika magana akan kowane irin abu da suke ganin ma bai ma kamata a ce an yi magana ba. So amma saboda ɗabi'ar ɗan adam ne, Allah Subhanahu wa ta'ala ma bai iya mai, domin yana daga cikin sifa na wato ɗabi'ar ɗan adam da Allah Ta'ala ke ta siffanta shi da shi, innal insana, ɗan adam, li rabbihi, dangane da ubangijinsa, lakanu, wallahi mai butulci ne. Wato innahu kana zaluman jahula, ɗan adam ga bala'in zalunci, sannan ga baƙin jahilci, sannan wa khuliqal insana ajula, an halicci ɗan adam yana da gaggawa. Sannan wa kana insanu, ɗan adam ya kasance aksara shay'in jadala, ya fi kowa tsantsagwaron zunzurutun musu da gaddama da jayayya. Innal insana khuliqa halu'a, an halicci ɗan adam halu'a, shine idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Duka irin waɗannan sifofin da Allah ya ta wassafa su da su a Qur'ani, da wannan zaka fahimci ka ci wai kana so sai ka yi wa mutane abin da kowa zai zama yayi daidai, to yana da wahala. So wannan shine abin da ya faru. So abin da nake cewa lokacin da nake wannan bayanin, ina nufin a ƙasashen Afirka, a waɗanda na zagaya, tun daga abin da ya shafi Nijar da nan Benin, Kwatano, irin su Togo, irin su Ghana, irin su Kamaru, na ce akwai ababen da ake siya idan ka haɗa su da yadda ake siyar su a Najeriya, ta wannan ɓangaren za ka ga har gobe har jibi Najeriya ta fi su sauƙin rayuwa a kan wannan abu sama da waɗannan ƙasashen. Sai na ba da misali, na ce shekara ɗaya da ta wuce mun shiga Nijar, ruwan da muke siya ₦100 a nan wajen, in ka lissafa shi a sefa a kuɗin Najeriya, muna siye shi kusan ₦500 ne. Sannan dan Allah mutum ya bincika ko yanzu A sefa, a kuɗin Najeriya, litan mai inda a gidan mai za a siye ta. Me yasa kafin a yi ƙarin kuɗin man fetur a Najeriya, ku je ku bincika, za ku ga mafi yawanci 'yan Nijar daga Najeriya suke zuwa su sai mai su shiga Nijar. Gara ka sai mai a black market da ka sai mai a gidan mai a Nijar kafin a zo a yi ƙarin wannan kuɗin man ainihin wato a Najeriya. Wannan fa shine abin da nake nufi, kuma na faɗa na ce hatta abin da ya shafi ɓangaren biyan kuɗin wuta, kafin a zo da maganan wannan ƙarin, in ka bibiya tare da can ana barin wutan nan, mushkilar su shine ba sa barin wutan. Na ga bayanan ɗan uwa Malam Nura Musa, Allah ya saka masa da alkhairi, da ya akan a irin matakan da NEPA suke ɗauka. Na ce amma in ka haɗa da yadda ake biyan kuɗin wuta a can da yadda ake biyan kuɗin wuta a nan, za ka ga mutanenmu sai a hankali. Wannan fa shine abin da nake nufi, wannan shine abin da na faɗa. Daga ƙarshe wasu suka je suka juye maganar, sai ka ga an je an yi rubutu an yi cancel a matsayin cewa na ce duk duniya ba ƙasar da ta kai Najeriya sauƙin rayuwa. Kaga wannan wanda suka faɗi wannan ko suka je suka rubuta wannan, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shirye su. Sannan kuma har gobe har jibi, yadda mutane suke ganin ƙasar nan, ba mu da wata ƙasa da za mu zauna in ba ita ba. So ba za mu taɓa fatan alheri ga cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tarwatsa ƙasar ba. A'a, abin da muke fata, abin da ya lalace a ƙasar, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gyara mana ainihin wato ƙasar. So wanda duk bayani na ikai masa a yanzu ya gane abin da nake faɗa, to shi kenan. Wanda kuma a'a bai gane ba ya ci gaba da, to wannan kuma kaga baka da yadda za ka yi da shi, sai ka bar shi ya ci gaba da yaɗa iya abin da shi yake so ya yaɗa, kuma iya fahimtarsa kenan. Wannan nin shi ne abin da ya shafi wato wannan bayani. So saboda haka ban ce duk duniya ba, ɗaya kenan. Sannan ban ce ta kowane ɓangare ba, a'a, ina nufin akwai ababen da a Najeriya ake siyar da su, in ka haɗa su da ƙasashen da ke zagaye da mu a Afirka, za ka ga cewa wa'annan ababen sun fi sauƙi a Najeriya sama da ƙasashen da suke wato zagaye da mu a nan, wato ƙasashen Afirka. Wannan shine abin da na faɗa, wannan kuma shine maganar da nake wato ainihin wato nufi. Saboda haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samu mu dace, ya samu gama da duniya ainihin wato lafiya. Daga ƙarshe zan rufe maganganuna guda biyu, saboda ba doguwar magana nake so in yi ba. Maganganuna da zan rufe da su guda biyu, akwai maganar da na ga a Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum yayi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka masa da alkhairi, wanda wasu kullum za ka ga suna faɗa cewa idan an ce matsala kaza laifi ne yasa aka shige ta, sai wani ya ce maka, to ya aka yi in laifi ne guri kaza suna yin laifi Allah bai musu kaza ba? Ka ɗauki biljumla kacokal, ɗan adam dalilin fitowarsa daga aljanna ya shigo duniya, sai ku duba ku gani. Na tabbatar da duk yadda wani ɗan adam ya ji daɗi a rayuwarsa, daga baya zo ya shiga matsala, to bai kai wanda yake cikin aljanna aka fito da shi bai dawo duniya. Amma ku je ku duba ku gani, Annabi Adam, shin haka kawai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauko da shi daga aljanna, ko akwai abin da ya faru Allah ya ce ya sauko daga aljanna ya dawo duniya? A can da yake zaune a ciki, sai da Allah ya faɗa masa cewa inna laka alla taju'a fiha, a ciki ba za ka ji yunwa ba, wala ta'ara, ba za ka yi tsiraici ba, wa annaka la tazma'u fiha, sannan ba za ka ji kishi ba, wala tadha, sannan ba za ka shiga hantsi kana neman yadda za ka yi ba ka rayu. To amma ka je ka bincika ka gani, Annabi Adamu da aka ce ya fito daga aljanna, shin haka kawai Allah ya ce ya fito daga ciki, ko a'a saɓon Allah ne ya zama sababin waccan ni'imar ta zama gidan aljanna ta ainihin wato gushe?
To shine Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, Allah ya saka masa da alkhairi, yake faɗa cewa masu wa'annan tunanin kamar rashin sanin Allah, waye Allah subhanahu wa ta'ala, yasa suke faɗar wannan maganan, cewa shi Allah idan aka yi masa abu, idan ya tashi zai yi hukunci, to kowa da irin uƙubar da yake masa. Saboda haka ba dole ba ne mutane ko suna laifi iri ɗaya in Allah ya tashi ya musu azaba iri ɗaya. Ya kawo maganan Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce wa Adan wa Samuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Ga Adawa nan, ga Samudawa nan, ai guraren da suka zauna ya bayyana gare ku. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu mugun aikin da suka yi, fasaddahum anis sabili, itoshe su daga bin tafarki madaidaici, wa kanu mustafsirina, kuma Allah ya ce mutane ne masu basira. Sai ya ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman, da kuma Qaruna da Fir'auna da Hamana, wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati, Annabi Musa ya zo musu da shiriya daga gurin Allah, wa ma kanu sabiqina, dukkan su ba wanda ya tsere ma Allah lokacin da Allah ya tashi musu azaba. Allah sai ya ce fa kullan akhadna bi dhanbihi, kowa mun kama shi saboda laifin da ya. Fa minhum man arsalna alaihi hasiban, ciki akwai wanda muka aiko musu iska, akwai tsakuwa a ciki. Wa minhum man akhadathu sayha, a ciki akwai wanda aka yi musu tsawa. Wa minhum man khasafna bihi al-ardh, a ciki akwai wanda muka kisfe ƙasa da su. Wa minhum man agaraqana, a ciki akwai waɗanda muka nutsar da su a ruwa. Allah da ya gama sai ce wa ma kana Allahu liyazlimahum, bai dace a ce Allah ya zalunce su ba, kowa a yi masa uquba irin wacce ta dace da shi. Walakin kanu anfusahum yadhlimuna, sai dai su ne suka ainihin wato zalunci kansu. So wannan maganar da shehun malami Sheikh Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum wajen faɗakar da mutane cewa me yasa su wane sun yi kaza ba a yi ma wane kaza ba, ya ce gaba ɗaya rashin sanin waye Allah shi ke sa mutum yana wa'annan tambaye-tambaye. So ya ɗauki Allah mutum ne, ko yana auna Allah da mutum, shi yasa yake faɗan wannan magana. Sannan haka in muka koma cikin Suratul An'ami, haka za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya yi magana kwatankwace irin wannan, wanda mun sha faɗa mana cewa a'a, shi lamarin Allah subhanahu wata'ala idan ya tashi, lokacin da matsalar ta kasu gida biyu, lokacin da zai zamanto wasu na yin abu waɗanda ba daidai ba, a matakin farko sai turo azaba don mutane su dawo su koma zuwa gare shi. Idan suka ƙi, sai ya buɗe musu ƙofa ta duniya, sai sun shagaltu, tunda an turo azaba don su gyara ba su gyara ba. To daga nan kuma azabar da Allah zai turo ba azaba ba ce wai ta ajira ku ku gyara, azaba ce ta tafiya kawai, sai haɗuwa da Allah da kuma me za a girba na sakamakon da aka yi. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa yana cewa laqad arsalna ila umamin min qablika, mun aiko manzanni zuwa ga al'ummomi kafin kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra'i, mun kama su da tsanance tsanance na talauci da rashin lafiya da kuma rashin zaman lafiyan shi kansa, shine la'allahum yatadarra'un. Me yasa muka turo tsanani na talauci da rashin lafiya da rashin kwanciyar hankali da matsala ta nan da can da can? Don mutane su kankan da kai su koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ne. Sai ce falaula ijja'ahum ba'suna tadarru. Allah ya ce me yasa lokacin da tsanance tsanancin mu ya dinga zuwa wa mutane ba su dawo sun kankan da kai ba sun koma zuwa ga Allah? Sai ya ce walakin qasat qulubuhum. In kaga haka to zukatan mutane ne suka bushe. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, shaytan sai ya ƙawata wa mutane aikin da suka yi. To in aka turo matsaloli ta can ta can ta can da matsala kaza da matsala kaza don mutane su dawo su gyara, ba su gyara ba. Allah sai ce falamma nasu, lokacin da mutane za su bar ma zukiru bihi, abin da aka yi musu wa'azi aka tunatar da su shi Allah, in ma ta hanyar wa'azi ko ta hanyar Allah ya turo abu kaza da abu kaza don ya tunatar da su su dawo su yi. Sai ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay. To daga nan duk wani abu na ƙofar duniya sai mu buɗe musu shi dan su ci su sha A matsayin kawai wannan rabonsu ne na duniya. Hatta idan farihu bima utu, sai mutane sun dinga alfahari da abin da aka ba su. Allah ce akhadnahum bagatatan, to in muka tashi sai mu turo musu azaba on ba su yi tsammani ba. Allah ce fa idahum mublisun, to lokacin sai kaga su da kansu suna rikici, sun riga sun ɗeba tsammani daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa sai ya ce fa quti adabirul qaumil ladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Daga nan sai a yanke ƙarshen mutanen da suke azzalumai. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ke shine wato ubangijin talikai. To don haka wannan shine magana ta ta ƙarshe da zan yi a ita ce muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala, abin da ya lalace a ƙasan nan, mu a matsayinmu na mabiya, Allah ka ba mu ikon mu koma mu gyara ba daidanmu ba. Shugabanninmu ma Allah ya ba su ikon su gyara abin da yake na kurakurai nasu. Sannan mu sani cewa kuma muna faɗa, kuma za mu ci gaba da faɗa, kuma yau da gobe, in ji Bahaushe, mai sa amare amarya, ita ce za ta hukunci akan komai. Wallahi tallahi mu sani cewa duk yadda aka tafi aka dawo, duk wanda kuke tsammanin zai gyara ƙasar nan idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, kamar yadda wani malami yake faɗa, akwai wanda da ba san cewa ba tuntuni ƙasar nan fa an riga an siyar da ita, an ja abin da za a ja, kai dai kawai kana rayuwa ne. So babban abin da ya kamata kowa yi, awwalan, na sha faɗa, shine duk yadda Najeriya ta gyaru, ta zama da titina masu kyau da ruwan famfo ba matsala, abinci ba matsala, hanyoyi ba matsala, kuɗin kashewa ba matsala, mu fa sani fa cewa daga ƙarshe ran da ka bar duniya ba wannan ba ne zai maka amfani. Alaƙarka da Allah mai kyau wacce ka gina ita ce za ta yi maka amfani bayan rayuwar ta ƙare. So farko abin da ya kamata kowa ya yi ƙoƙari tukunna ya gyara alaƙa guda biyu. Awwalan alaƙarka da Allah farko, sannan alaƙarka da mutane mai kyau. To ɗan uwa, ka duba tsakaninka da Allah farko, menene alaƙarka da Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinsa na wanda ya halitta, ya samar da ita, ya ɗauki nauyin kulawa da ita, farko tukunna. Sannan na biyu, kowa a unguwar da yake da inda yake zama da inda yake mu'amala, don girman Allah ya duba ya ga me alaƙarsa da mutane ta fuskar mu'amala. Amfanar da mutane kake yi ko kai kake jira su amfanar da kai? Ba mutane kake yi ko jira kake mutane sai sun baka? Yi musu kake yi ko jira kake yi sai sun maka? Samar da abin amfani kake a cikinsu ko jira kake sai an samar kai amfani da shi? Kowa ya je ya duba ya gani. Saboda haka da wa'annan ababen ne ɗan adam zai ci nasara idan rayuwarsa ta riga ta ƙare, ta koma zuwa ga Allah. Da haka wanda suka yaɗa wancan, suka je suka datse, suka ce na ce duk duniya ba inda ya kai Najeriya sauƙin rayuwa, ni ban faɗi haka ba, kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah kuma ya yafe mana. A'a, ina nufin cewa akwai wasu ababe da za ka ga ana siyar da su a Najeriya da ƙasashen da ke zagaye da mu a Afirka. In ka haɗa wa'annan ababen da Najeriya, za ka ga Najeriya ta fi su sauƙin rayuwa ta wannan ainihin wato fuska ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana tsaro da zaman lafiya ainihin wato a ƙasan nan, shine abin da muke ainihin wato fata. Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya. Daga ƙarshe, nasihar da zan yi, akwai wata 'yar fim da ta rasu kwanan nan, ba na so in kira sunanta, ba sai na kira sunanta ba. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Inna fi zalika la ibratan li ulil albab. A cikin wannan abin da ya faru akwai abin lura, amma ga masu hankali.
Yana daga cikin abin da yake faruwa cikin al'ummar manzan Allah wanda Annabi bai so haka ba, amma haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara, shine mutuwa ta fuji'a, mutuwa ta unexpected, bagatatan. Akwai mutanen da dama mutuwa za ta zo musu, in ji Allah, sanda za ta zo, fala yastati'una tawsiyatan, ba za su iya yin ko wasiya ba, sannan in sun rabu da iyalansu ba za su iya komawa zuwa gare su ba. Nasiha ne zuwa ga duk wani wanda yake wannan irin sana'ar da ita take yi, wanda a farkon lamari da suna cewa suna faɗakarwa, suna tunatarwa, har wasu a cikinsu suna ganin cewa da a cire kuɗi a gina masallaci ko islamiyya, inda manzon Allah ya faɗi cewa ahabbul biladi ilallahi masajiduha, suka ce gara a gina masana'anta ta fim. Haka wasu suka faɗa a cikinsu. To kafin ta bar duniya ta faɗi cewa ba su ba tarbiyya suke koya mutane ba, tarbiyya daga gida take farawa. Su wanda ya saki ‘ya'yansa yana ganin za su koya mai tarbiyya, to sun faɗa cewa ba tarbiyya suke koyawa ba, tarbiyya daga gida take farawa. Sana abu na biyu, yadda mutuwa ta zo mata bagatatan, mutuwa tana iya zuwa ma kowa bagatatan, ba wanda ya tsammani. So ta yi ababe masu kyau, za ka gansu akan social media. Bisa ga wannan, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya duba abin da ta yi na daidai, Allah ya sa ya fi yawa, ya yafi mata na kurakuran saboda na daidai ya fi yawa, bisa ga ƙa'ida na innal hasanati yudhibna sayyi'ati zalika dhikra lizakirin. Babban abin da ya kamata a ce, musamman waɗanda suke kan social media, da su 'yan fim ɗin da waɗanda ma ba 'yan fim ɗin ba, duk wanda ya san yana da wani bidiyo da ya yi na raye-raye da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da wasu maganganu waɗanda ba su dace ba, to i ƙoƙari ka kawar da abin, ka barranta da shi tun kana da rai kafin lokaci ya ƙure maka. Abin da baka gyara da kanka ba kana da rai, ina rantse muku da Allah, bayan baka gyara abin yana da wahala gare ka. Baka gina lahirar ka da kanka ba, bayan ka tafi kuma ka ce wani ya gina maka lahirar da kanka bayan baka, yana da wahala. So kira nake yi da nasiha zuwa ga dukkan wani wanda yake hawa kan social media, mu sani cewa mu al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya saka mu cewa mu ne al'ummar da tafi kowace irin al'umma. Za mu yi umarni da kyakkyawan abu, za mu hana munkari. To yana cikin abin da ya kamata a yi, mu zama mawakilai a matsayinmu na musulmi na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan social media ɗin nan, ya zamanto kowa a matsayinsa na musulmi. Social media nan za ku ga ga masana nan kullum suna karantarwa ta yadda arziki ma in kana so ka nema ta hanyar social media nan, za ka nema ta hanyoyi na halal da ya dace. Saboda haka dan Allah ina nasiha, yawwa, ayyan kana ko yaya ne dai ta mutu, abin da yake da alaka da mu da ita, ba mai tuhumar ta cewa ba musulma ba ce. Mun yadda cewa musulma ce ‘yar uwanmu. Kurakurai kuma kowa zai iya yin kurakurai. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala abin da ta yi na daidai Allah ya karɓa. Kurakuran da ce kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta mata ya kuma yafe mata. Mu ma duka muna roƙon, muna da namu kurakuran, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yafe mana namu kurakuran, sannan Allah ya rufa mana asiri gaba ɗaya. Amma kiran da nake da nasiha da kuma shawara, musamman zuwa ga waɗanda suke kan social media, don Allah da wani matashi da wata matashiya da suke jin da zafin kai na yarinta a yanzu, ku kalli wannan abin da ya faru, yadda mutuwa ta zo ma wani bagatatan, ta je ma wani bagatatan, kuma tana iya zuwa muku bagatatan. Ba wanda ya yana daga cikin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ke yi. Hatimul Asam aka zo aka same shi aka ce, "Alga ta malam, Me ya faru muka ga kana zaune cikin natsuwa, baka da tashin hankali irin na ragowar mutanen da kake rayuwa da su a zamaninka? Sai ya ce ya gina rayuwarsa akan abu huɗu. Ya ce alimtu anna rizqi la ya'kuluhu ghairi, na san abin da Allah ya rubuta na arziki wani bai isa ya ci ba. Ya ce to daga nan sai zuciyata ta natsu, abin da ya zo in sa shi a lissafi, abin da bai zo ba bai ma lissafi, ballantana in wahala. Ya ce sannan na biyu, na san mutuwa za ta iya zuwa min kowane lokaci. Ya ce shi yasa ni kuma kullum cikin isti'idadi, tattali nake mata kafin ta zo. Da Allah jama'a, me yasa idan muna gidajen haya, mai gida duk da gidansa ne bai isa yi maka takama ba, ya zo rana ɗaya kawai ya ce a ranan yake buƙatar ka ta kwashe kayanka ka tashi? Ko a dokar ƙasa dole sai ya baka notice kafin ka tashi. Me yasa? Saboda gidan da kake zaune na haya biya kake. Wannan yasa ba wanda ya sai maka karfa karfa. To ita kuma duniya ta Allah subhanahu wata'ala da bayi ke zaune a ciki, babu wanda ke biyan Allah ko sisi yake zaune a cikinta. Wannan dalilin yasa tunda ba mai biyan Allah ko sisi kake zaune a cikinta, ya yi maka ni'imomin da ya ce inda za ka ƙirga ba za su kirgu ba. To shi ne dalilin da yasa kuma baka isa ba idan za a ɗauke ka a turo maka a ce a baka notice ka shirya ƙarfe 12:30 da minti kaza ranar kaza ga watan kaza mala'ika zai zo, baka isa ba. So wannan dalilin yasa dan Allah muna kira zuwa ga matasanmu gabaki ɗaya, mazansu da matansu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana albarka, ya yi muku albarka. Dan Allah ku taƙaita ma kanku matsaloli, mu taƙaita ma kanmu matsaloli. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe ka da yin abu na kuskure, kakka fito da shi fili, ka koyar da shi, wani ya koya ta hannunka, sai Allah ya rufa maka asiri. Kun ga manzon Allah ya faɗi cewa al'umma ta akwai yiwuwar duk wanda ya ma Allah ba daidai ma, Allah zai iya yafe masa, sai ce banda almujahiruna, wanda in za su yi ma Allah ba daidai ba a fili suke. To dan Allah wannan abin da ya faru ya kamata a ɗauki izina. Maimakon ka bar duniya abin da kai na wanda ba daidai ba, a zo ana roƙon mutane ana cewa dan Allah su kawar da shi, su goge. Wanda ya ga dama ya goge, wani kuma lokacin ma yake ganin a'a, bari ya fito ya tallata ma ababen da kai a duniya waɗanda ba na ƙwarai ma. To da Allah mu taƙaita ma kanmu, mu yi ƙoƙari ababen duk da muke ganin cewa ba daidai ba ne. In ku duba ku gani abin da ake faɗa cewa yanzu ta kai ga bayan ta bar duniya, fejikanta tsakanin Instagram da abin nan in followers ne, yau gabaki ɗaya an waye gari deleting ɗinsu aka yi gabaki ɗaya bayan an riga an tara followers ɗin. Saboda haka dan Allah kiran da nake yi zuwa ga mutane, a mu yi ƙoƙari, kowa ya ƙoƙari ya zamanto in za ka bayyana ya zamanto alkhairi za ka yaɗa, ka yi abin da ko duniya ka bari ‘yan uwanka da duk wanda ke da alaƙa da kai bai da dana sani don an bayyana cewa ga abin da kai bari ka yi abin da bayan ka bar duniya za a zo abin da ka bari na account ana buƙatar sai an yi deleting ɗinsa, wanda bai cikin account ɗin mutane ana roƙonsa ana cewa dan Allah su yi haƙuri su goge. So muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya ga baki ɗayanmu, ya sa mu wanye da duniyan nan lafiya. Kuma muna ma kowa wato fatan alkhairi. Kuma insha Allahu da safen nan kamar da na faɗa, ƙarfe 9:30 zuwa 10, a ‘yan uwa mata da muke karatu da su sun buƙaci cewa huɗubar idi da muka yi, da Allah mu suna so a fassara musu ita kalma da kalma. Saboda haka insha Allah wannan karatu zai zo da safe da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ci gaba da yin addu'a, mu koma zuwa ga Allah. Ba mu da wata ƙasa da za mu zauna sai ƙasan nan. Mu muna da namu laifuffukan, shugabanni suna da nasu, kuma Allah zai tambaye su akan laifukan da suka yi, mu ma zai tambaye mu. To ka yi ƙoƙari ka taƙaita wa kanka tambayar da kai za a yi maka sanda za a tambaye ka. Nasu ka bar su, su da Allah ne, kamar yadda naka kai da Allah ne. Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Wa'annan rigingimu da fitintunu Da yake faruwa, Allah ka nuna mana ƙarshensa. Sannan ta yiwu, ba mamaki yau da daddare ko gobe da safe kamar irin wannan lokacin, zan fara zuwa muku da bayani akan kisan shehun malami Malam Abubakar Hassan Mada da aka yi a garin Zamfara. Na faɗi cewa wannan kisa shine kisa na ta'addanci da aka yi mafi muni ga wani malamin addini a Najeriya. Ya fi kisan ta'addancin da aka yi wa Malam Jafar, ya fi kisan ta'addancin da aka yi wa Malam Albani. So wannan kuma a biyo mu, zan faɗe shi da wasa'ik da dalilai. So da haka magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, za mu dawo kan maganar 'yan sa kai. 'Yan sa kai yanzu a Najeriya ɓannarsu tana so ta mafi ta 'yan bindigan. Wannan ba da bakina ba, domin waɗannan 'yan bindigan da ake magana a kansu ba, a tarihin Najeriya ba a taɓa samun malami fitacce sananne ba da 'yan bindiga suka je suka mai irin wannan kisan. Amma sai gashi 'yan sa kai sun je sun samu malamin addini. Ku samu malami yana karantar da ɗalibai da la'asar, ya yi alola zai shiga masallaci, ku yi mai alfarma ya sa hula, ku ƙi. Ku mai alfarma ya sa takalmi, ku ƙi. Ku ce ya zo zai je zai amsa wasu tambayoyi, ku ja shi bayan gari, ku je ku kwantar da shi, ku mai yanka irin na rago, ku sa wuƙa. Bayan kun yanke shi, sannan kuma ku zo ku yanke mai wasu gaɓoɓi a jikin shi. Laifinsa kawai, kamar yadda kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara ya faɗa, ya ce 'yan sa kan nan su ji tsoron Allah, su dinga yin adalci a aikinsu ta yadda kar su hukunta wanda bai cancanci hukunci ba. Jama'a, wannan kalmar fa ita kaɗai Malam Abubakar Hassan Mada i faɗa, da wannan ne 'yan sa kan nan suke ganin ya cancanta su je su mai wannan kisan da wannan. So kuma tun daga lokacin da aka yi wannan kisan, na ku duba ku gani, so ana neman a shashantar da maganar, maganar tana neman taburwa. Kuma ni abin da nake ankarar da waɗanda suke kan system na addini, lokacin da duk muke kallon abu zai ci wani mu zira mai ido, wallahi gobe jibi baka sani ba abin ko kanka zai zo. Shine dalili. Wadda haka mu za mu ci gaba da yin magana iya yadda Allah ya hore mana. Wannan kuma tabbas wallahi sai na yi magana a kanta. Kuma tabbas yanzu ɓannar da 'yan sa kai suke yi a wasu guraren, na rantse muku da Allah, ta fi ɓannar da 'yan bindiga ke yi. Amma waɗanda suke san inda 'yan sa kan suke nake magana sun san abin da nake nufi, sun gane abin da nake nufi. Ku zo ku kama malamin addini sananne a gari, shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Government, ku kwantar da shi, ku mai yankan rago, ku yanka shi, eh, kuma shi kenan suna nufin sun yanka banza, babu abin da zai faru. So wannan shine abin da ke faruwa. To ita ma wannan matsalar zan zo zan yi magana a kanta da izinin Allah, kuma zan ɗauko zan nuna mutane wannan shine Sheikh Malam Abubakar Hassan Mada dangane da kisan da aka mai. Hatta Amnesty International, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta reshen jihar Zamfara, na ji bayanan da suka yi. Allah ya saka musu da ainihin wato alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Ita ma wannan za mu zo kanta da izinin Allah. Sai mun haɗu da ‘yan uwa in an jima. Allah ya yi mana albarka, Allah ya yi muku albarka ga baki ɗaya. Allah ka ba mu ikon gyara kurakuranmu, ƙasarmu Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunan mana da ita lafiya. Shugabanni, Allah ka ba su ikon gyara kurakuransu, mu ma Allah ka ba mu ikon gyara ainihin wato kurakuranmu. Sannan Allah ka azurta mu da kyakkyawar tuba kafin mutuwa. Allah ka azurta mu da kyakkyawar cikawa da mutuwa akan tafarkinka. Allah ka azurta mu da kyakkyawan gida bayan mun koma zuwa gare ka. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ne kuskure Allah kuma ya yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.